Lafiya ƙalau Faruk, ya karatu?
Wallahi lafiya lau wallahi. Ina kika shiga ne? Sai tun da sai neman ki nake.
Na zo zan
Mai magana ai ba damu.
A gaban wannan gatan zan magana da ke?
A gaban nashi.
Daga ta Salma. Rabu da shi kawai, bari wuce ni mako ne.
Na ga alamun kamar zaki yaudare ni ko Salma? Tunda har take yadda kika amince da soyayya ta, to na rantsi da Allah kika saki kika yaudare ni, ke bara ki jin ga miki ma da ki yaudare ni, wallahi tallahi gare ki sa kafanki. Gare ki sa kafanki a cikin ruwan dalma, na rantsi da Allah shine zai miki sauƙi, na rantsi da Allah.
A sanadin so, soyayya ta yi ɗaurin gwarmai.
Matsa in je ina? Ita ba kin sani fa na gaya miki idan dai har dai baki ban dama mun tsaya mun magana ba, babu yadda za a yi na faɗan gurin. Ke ma kin sani.
A, kai, me yake faruwa ne haka?
Abin da yake akwai shi ne wannan ra'ayin namu ne, ka san wai sabo.
Ai ba wani ce ko ka ba ne, ka gane ka gane
Kai ma ka sani ba.
na sani amma
Ka san waye.
ya
Ina zan ga mana faɗa. Ni ba dai insha Allah da ke za ki tabbata. Na rantsi Allah sai ya ba abin da sai ka san waye. Amma ba akwai ka sani.
Sanadin so.
Me yake faruwa ne na ga kai gaba ɗaya kana ta tunani?
Kai kawai. Faɗi gaskiya akwai damuwa.
Kai matsala ce da kai. Kai matsaloli irin na matan nan ma har sai ka tsaya kana wani ɗan kanka akan su. A ba Allah. Ka manta kawai.
Wai kai haka ta ce ba ta son ka ne?
Ba haka ba ne ba, za ka gane ba ne. Ka san ai duk abin da kake so ka gane ya kamata ka nuna masa kishi na gaskiya ina son ganin ka gane kuma sannan ina kishin ta.
To ita ni tambayar da nake ma haka ta ce ba ta son ka ko tana son ka?
A ta amsa sosai ma, tana so na sosai ma, ba wani magana. Ko ka gane matsalar ne, ni ba na son da ke ganin sa daga yana farko ko shi ne damuwa. Ba na so ta kuma na ga alamun gaba ɗaya ma hankalinta gaba ɗaya ya fi karkata kan shi, kuma gaskiya ba na so.
Kai ka san yarinyar nan tana son ka.
Shi ne kawai.
Kai ka san a makarantar nan ba yarinyar da za ta ce tana so ta ce ba ta son ka. Ko uban ta waye.
Wannan shi ne dama abin da yake.
Haka ne da akwai wannan.
Kawai ka daina damuwa da wannan, kawai ka yarda da maganar da ta gaya ma, kawai dai suna good time da shi ne.
To ai baka sani ba ne.
Ba wani abu ba ne.
Ka san wani abu ba ko wani wai magana good time wai tsakanin mace da namiji, ni ban yarda da wannan shi ba.
To in haka ne shi Faruk ɗin mu je mu same shi mu kora mai wani mana.
Yauwa, sake mai ka karanta mishi wani mai zafi kawai shi ne.
Mu kora mai wani waye shi?
Waye shi?
To shikenan kawai abin da za a
Manta da
Wa yake da shi a school
kenan.
shi kawai shi ne.
ɗin?
Abin da za a kenan ma kawai shi ba ku za mu samu kama shi wannan yanzu.
Shi ne kawai. Shi za mu samu mu kora
A wuce gurin ba shi ne mutane shi.
A ina yanzu za mu gan shi?
mai wani.
A ina kuke ganin za mu gan shi?
Eh, ɗazu na ga wucewar shi.
Wajen labirari ba.
Ya biyo ta wajen mu je mu
Eh,
To ma na gan shi.
neme shi.
Shi za mu samu kawai.
Mu je.
Zan mutu da ke mai sona, Ba na furen ƙauna, don Allah kar da ke ce in juya. Sanadin so ke sa mutum ya zamo gawa a sanadin so. Dogon mutum yake zama maka ƙarfa. Muke faruwa da soyayya ta.
Wari wannan gurin.
Ban gane umarnin ba.
Wari kana gurin. Dalla wari dalla kaga ga hanya jiki.
Kin ga Maryam, Maryam, je ki Maryam, ina zuwa, ina zuwa.
Kai gafara ban hanya. Ban hanya. Kana ji? Na zo gurin ka ne. Kai magana da kai.
Ok, ina jin ka.
Akan Salma. Gaskiya bana so nake ganin ka da ita. Bana so wata alaƙa ta ƙara da shiga tsakanin da Salma saboda bana so.
To a matsayin ka nawa kenan?
Matsayina na wanda yake son ta kuma wanda ya isa nake gama wannan magana.
Wanda ya to ai ba ni zaka zo ga ba, ita ya kamata ka samu ka faɗa ba wani ba.
Yanzu kenan dai baka ji abin da aka gaya ma ba ko?
Kyale shi, rabu da shi. Kyale shi ƙarasa.
Rabu da shi.
Ka riƙe wannan ya zama to a tunaninka. Kyale shi ƙarasa mu ji.
Ni ba zan daina shiga harkarka ba saboda ba na so da dinga mutane wulaƙanci. In dai kai mun magana dole sai na yi mata. Kai ne ya kamata ka je ka ba ita, ya kamata ka je ka ba umarni ba wai ni ba. Ita ya kamata ka je ka samu. Ba dai kawai so kawai sai ka
Ma gaba ɗaya ɓata min
Ka gane?
dinga abin da.
rai.
Yanzu dai a taƙaice kana so ka nuna cewa baka ji ba ko? Kyale shi a'a. Ina tausaya mani, ina tausaya mani ba ganewa.
Ni gadin nan ma ya ɓata min rai.
Rabu da shi.
Go ahead, ka ci gaba da Allah
Ina
Ci gaba, ba wani abu
tashi.
tausaya mani ba ganewa.
kawai shi ne. Zo mu zuwa.
Yeah. Yeah. A sanadin so, soyayya ta yi ɗaurin gwarmai. Sanadin soyayya. Sanadin soyayya.
Ya karatu? Ya kuke kwana biyu?
Wallahi lafiya.
Lafiya Me kuke tattauna? Na ci gaba kuna tattauna zantuttuka.
Wallahi muna tattaunawa ne akan wani yaron.
Wannan yaro, ani zan baku labarin sa, ni da Salim muna tafiya ran nan baki labari ya kirawo mu. Yace wai mu zo. Muka zo in baki labari ki ga cin mutuncin da ya mana.
Yasa ni ma kwata-kwata bana shiga harkan yaron nan fa. Ke ina shiga harkan yaron nan fa akwai matsala.
Ni ma ɗazu haka su Abdul suka yi mun.
Ke ma haka yi miki?
Muna tare da class captain yana gyara mun karatu. Wai yana zuwa wai ke bannin gurin.
Wallahi gayan nan ba shi da mutunci wallahi. Ni ma haka yi mun ranar nan. A tsakiyar makaranta.
Abin da ya kamata shine yanzu mu tashi mu samu ordinator.
Ya gida?
Ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Ka tashi ne?
Eh, na tashi amma akwai matsala. Eh, akwai damuwa da muke samu a makaranta. Da Starboy da Abdul sun damu makarantar nan gaba ɗaya. Ayyuka suke marasa kyau. Su Zinatu sun kawo min ƙara karo na biyu kenan. Sabida haka gaskiya ya kamata a duba lamarin nan.
Wato sun kuma kenan.
Ya kamata a duba lamarin nan, idan ba haka ba makarantar nan tana cikin damuwa.
Ɗazu ma na haɗu da yaran sun taho sai wani haka suke yi kamar suna shan ganye. Nake musu magana amma buɗe bakin su ce mun suka wai su haka suke tafiya. Kuma sannan haka daga cikinsu wasu suka ji suka samu mahaifin wata yarinya suka mai wulaƙanci.
Ka ji ko?
To amma babu komai, yanzu bari za mu yi sai zuwa kamar da safe insha Allahu za mu zauna sai mu ɗau mataki a kansu. Su wayannan su tashi su tafi tunda yamma ta yi, amma gobe in Allah ya kaimu da safe idan muka dawo sai mu zauna a kan magana.
Shi akan wayannan yaran.
Shi ma dai again.
Sun damu makarantar nan.
To kai kawai ana magana ma ga
A Malaba, na gajiya, ya gida? Yanzu nake gaya masa korafin da ka kawo min na Starboy da Abdul.
Ya aiki? Eh, gaskiya ne.
Eh, shine na kawo masa mu tattaro abun gaba ɗaya mu kawo masa mu ji meye hukuncin da zai yanke a kansu.
Ai gaskiya ne, ma akan maganar su zo. So A yanzu haka ma.
Yanzu haka.
Still dai gaskiya yaran nan to za mu ɗau babban mataki a kansu tunda dai ba sa jin magana. Kai ma wani abin suka yi man kenan. A gaskiya sun yi. Maganar tana da zurfi ma. Ni abin da na fuskanta yaran ko suna shan ganye ne.
Malam, komai zai iya faruwa. Komai zai iya faruwa. Wannan abubuwan da suke aikata ai ya wuce hankali.
Yanzu abin da za mu yi shine tunda duba ga kamar yamma ta yi, gobe idan muka shigo da safe sai mu zauna a ofis mu tattauna ko? Ina gani zai fi.
Gaskiya ne malam.
Shikenan, hakan ma yayi.
Gaskiya ne malam.
Babu wani abu, to sai da safe.
Gaskiya ne malam. Amma tun yanzu.
Faru?
Eh, abokina ake ciki ne.
Wallahi ina jin daɗin zama da ke a makarantar nan wallahi.
Allah abokina.
Musamman ma wajen exam.
Allah abokina.
Allah.
To ya za a yi haka rayuwar take da.
Sai dai kuma gashi bana jin daɗi, gida zan ware wallahi.
Tun da wuri haka kuma abokina.
Wallahi.
Sanadin so, sanadin so, sanadin so, sanadin so.
Salamu alaikum.
Hafsa.
Amin kai ne?
Wallahi ni ya school.
Babu, dan Allah in ba damuwa ina son yin magana da kai.
Shikenan. Yanzu ya za a yi abokina ake tashi mu je
A Faru ni bayan je kawai mu haɗe a class.
Ok, to abokina sai na zo.
Later.
Na gode.
Faruk, ina son sanar da kai sirrin da ke cikin zuciya.
Ina jin.
Ina son ka.
Kina so na fa kika ce? Gaskiya Hafsa, ba zan ce na amince ba, ba zan ce kuma ban amince ba. Saboda ba zan yaudare ki ba kuma ba zan yaudare zuciyarki ba. Ni yanzu soyayya ba yanzu ba Hafsa. Sai dai nan gaba inda rabona ne. Kin ji Hafsa?
Gaskiya ban ji daɗin fitowa haka daga bakinka ba.
Soyayya ta yi ɗaurin gwarmai, ya ke ban furen soyayya. Zo gare ni kar da ki juya. A kan kikin ga yanzu na shirya.